Premier Radio.
Ki gaya mana sunanki da kuma barka da sallah da farin cikin da kike.
Sunana Aisha Muhammad. Sunana Aisha Muhammad.
To ga ki a filin Idi, yaya kike jin sallan nan, me zaki ce da al'ummar musulmi?
Ina farin ciki sosai, alhamdulillah. Da Allah ya kawo mu da ranmu da lafiya.
Ina daga ina kika zo masallaci?
Daga Tudun Murtala.
Sunana Fatima Yunusa. Na taho sallah Idi daga Tudun Murtala Mangwaron 'yan kifi. Ina farin ciki da Allah ya nuna min sallah da lafiya da rai da lafiya. Allah kuma ya nuna mana baɗin baɗaɗa. Ya Ubangiji ya sa mu gama lafiya kamar yadda muka gani lafiya, alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Da unguwar da kika
Ni dai sunana Ummul Khair Ahmad daga Tagwayen Gida Gwammaja. Ina farin ciki da wannan rana mai albarka, yau take sallah. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka maimaita mana, Allah ka sa mu gaba ɗin baɗaɗa. Ko ake cewa? To Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Sunana Musa Sa'idu Isa daga Rijiyar Zaki. Muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana wanda duk muna cikin farin ciki. An yi sallar Idi, kowa yana cikin farin ciki. An gama azumi, Allah ya ba mu ikon ganin sallah. Muna fatan Allah ya ba da ikon gama bukukuwan sallah lafiya. Duk wanda ya zo, Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan fitintunu da suke ƙasar nan, Allah muna tawassali da wannan ibadarka da muka yi. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Allah ya sa muka yi azumin nan muka farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa lafiya. Muna fatan Ubangiji ya karɓi wannan ibada da muka yi. Allah kuma ya sa muna daga cikin bayinsa waɗanda yake gafartawa da ‘yantawa da ɗaga darajojinsu. Wannan kuma gidan rediyo, Ubangiji Allah ya taimake shi, ya taimaki ma'aikatansa, ya riƙo da hannunsa, ya ɗora su akan gaskiya. Halin kunci, damuwa da muke ciki, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya sa abubuwan sallah lafiya a gama lafiya. Suna na Abdulrazak Shehu, unguwar Mazan Kwarai. Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya faranta mana.
Bata mu aiki abokina.
Wannan haka yake, kamar yadda yake a tsari, masarautar Kano an fara sarauta tun daga shekara ta 999. Masu sauraron mu a halin yanzu, mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tare da dukkanin 'yan tawagarsa sun iso wannan gida na Shatima domin gaisawa da mai martaba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Kamar yadda yake duk ranar ɗaya ga sallah rana ce da mai martaba.
Sauraron mu har zuwa yanzu muna dakon isowar mai martaba sarki. A masarautar Kano. Abin kuma haka ya faru, haka aka sauke shi a wannan da wannan gaisuwa za ta wakana. To, ga shi a makin Kano da ɗan Kano. Ga to, tawagar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ta iso wannan gida. Kuma kamar da muka gaya muku, mai martaba sarki ya yi shigar nan da aka fi sani da suna shigar sunkuru. Da mai martaba sarki yakan shiga cikin fararen kaya, a yi shiga ta fari da fari, a kuma sa ƙoƙo a fara, a hau farin doki wanda ya sha dajiya da fararen kaya, wanda ke nuni da cewa wannan rana ce ta farin ciki kamar yadda yake al'ada. Gefe da dama na mai martaba sarki za ku ga akwai shamakin Kano da ɗan Kano, akwai kuturu ga manya-manyan sadaki. To, mai martaba sarki ga shi nan yana riƙe da sandar nan ta girma wanda a turance aka fi sani da suna staff of office. Mai martaba sarki yana riƙe da wannan sanda. A halin yanzu zai ƙaraso wannan wuri domin gaisawa da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da kwamishinoninsa. Bisa rakiyar shugaban ƙaramar hukumar birni Honorable Salisu Alfindiki tare da mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara a kan masarauta Alhaji Mai Lafiyar Sanka. Mai martaba sarki yana tafe tare da Alhaji Mai Lafiyar Sanka. Tun da gaban mai martaba sarkin Kano sun yi gaisuwa, a gaishe ka shugaban ƙaramar hukumar birni. Babu shakka a halin yanzu ga shugaban ƙaramar hukumar birni ya gaba ɗakin Kano tare da mai martaba sarkin Kano, wanda tuni masu ɗaukar hoto sun cika wannan wuri. Zai koma ya hau kusa dokinsa sannan ya shiga filin masallaci.
Alhamdulillah, dole ne mu gode Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan taro.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna ƙara gode wa Ubangiji wanda ya nufe mu da kammala azumin watan Ramadan, kuma ya nuna mana wannan rana ta Idil Fitr. Wasu Ubangiji ya karɓi ransu kafin wannan wata, wasu an fara da su amma Ubangiji bai nufa za mu gama da su. Ya zama wajibi mu gode wa Ubangiji da ya ara mana rai da lafiya zuwa yau. Waɗanda suka rasu, Allah ya gafarta musu dukkan kurakuransu da namu baki ɗaya. Kamar kullum, muna kira ga jama'armu kullum mu kasance cikin addu'a domin Ubangiji ya yaye mana
Amin.
dukkan fitintunu, annoba, ibtila'i da muke fuskanta jihohi daban-daban, ƙasa baki ɗaya, musamman rashin tsaro da garkuwa da mutane da makamantansu.
Amin. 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 Amin.
Allah ya yi mana maganin dukkan abin da ba za mu iya ba. Jama'a, mun hore ku da ku ƙara kasancewa masu zumunci da ƙaunar juna a koda yaushe. Ƙara kula da zirga-zirgar mutane da ba a amince musu ba cikin unguwanni. Kuma a duk lokacin da aka samu wani bayani na barazanar tsaro, to a yi hanzarin sanar da jami'an tsaro kan lokaci don ɗaukar matakan da ya dace. Muna umartar hakimai, dagatai da masu unguwanni da lallai su ƙara mayar da hankali wajen kiyaye lafiyar jama'a, dukiyarsu da rayuwarsu. Muna kuma fatan dukkan jama'a za su ci gaba da ba da gudunmawa a wannan bigire. Muna ƙara kira ga jama'a ƙara zama masu bin doka da kiyaye zaman lafiya a kodayaushe. Zaman lafiya shi ne ginshiƙin rayuwar al'umma. Haka kuma muna kira da a ci gaba da kiyayewa da bin dokokin jami'an kiwon lafiya da gujewa kowace annoba da za ta shafi lafiyar rayuwar muna yi wa mai girma.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.